Wannan gwamnati ta Bola Tinubu musiba ce ga 'yan Najeriya in dai ba su gyara halayen da suke kai ba. A tafiyar da ake kai a yanzu, musiba ce ga 'yan Najeriya. Dan ka tambayi mutum, har su Yakubu da suka kawo, suka tambaye su me alherin su, me suka kawo na ci gaba. Yanzu wannan harajin da ake ta magana za a yi, jiya na gani a Channels Television suna magana, idan kana ansar ₦100,000 a wata, a shekara kana ansar 1,200 kenan, 1,200,000 a shekara, za ka biya harajin ₦50,000, 60 kai ko ₦60,000. To yanzu saboda Allah, wanda ke ansa albashin ₦100,000, tsakani da Allah 100,000 tana iya isan mutum mai iyali a wata? To kuma a ce a haka sai an cire wani abu. Wayan kana ansar naira miliyan, in kana kuɗi na shiga account ɗinka, Malam Muhammadu, daga miliyan 50 ne ko miliyan nawa ne zuwa sama, za ka biya 25% na haraji. 25%. Da na duba account ɗina, na ga account ɗina da kuɗi suka shiga wurin miliyan 351 a bana. To yanzu ana nufin sai kawai na ɗauki duk miliyan 30 za ka cire wani abu. Da na lissafa sai na ga a cikin miliyan 351 da ya shiga account ɗina, zan biya gwamnati haraji kusan naira miliyan 11 kenan, ko ya wuce ne ma. Haka kawai wani tsinin ne ya zauna Abuja, ka gama wahalar neman ka, a ɗauki kuɗi a bashi. To wallahi 'yan Najeriya ba su dage da addu'a ba, to wallahi waɗannan mutanen kuma ba su canza halinsu akan salon mulkinsu ba, to sai dai mu ce Allah ya ji kan mutane, don mutane za su ringa faɗuwa suna mutuwa a hanya. Haka kawai wanda ke ansar 150,000 ma ba ta isan shi, balle mai 100,000. Kuma haka a biya haraji. Duk duniya haraji na masu gawurtaccen kuɗi ne, ko kuma na abin da za ka siya wanda bai zama dole ba. A sa ma taba haraji, a sa ma giya haraji, duk waɗannan abubuwa wanda bai zama dole ba. Amma abinci, magani, abin amfanin gona, abin da ya shafi karatu na yara, duk wannan bai kamata ya zama akwai haraji ba. Amma kawai mutanen nan suke so su mulki mutane, kuma a haka wasu wai har suna iya fitowa su wanke mutanen nan, har su ga laifin mu in mun faɗi magana akan laifin abin da gwamnatin Tinubu take yi. A lokacin sarkin Kano a Abbas, akwai wani bawa da yi suna ana ce mishi Ɗan Rimi Alaba Sarki. An yi wani yaƙi tsakanin Kano da Ningi lokacin sarkin Kano Bello, sai aka ciyo shi a matsayin bawa. To aka koya mai aikin da ake a fada har ya kai matsayin Ɗan Rimi. To lokacin da aka yi wannan yaƙin, akwai wani daga cikin mutanen Zazzau, na manta amma zan tuna sunan shi. Bayan an ciyo shi ana wannan yaƙin, to sai aka zo ana yaƙin basasa da aka yi a Kano tsakanin 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi da sarkin Kano Tukur Ɗan Bello da wasu daga cikin 'yan uwan shi. A wannan yaƙin akwai kakan su iyan Zazzau, marigayi Iya Bashar Aminu, kakan shi ya yi iya a Zazzau, shi ma ana ce mai Iya Usmanu. To Iya Usmanu akwai wani sirri da yake amfani da shi babba, sai ɗan shi Malam Abubakar Kwasau, baban sarkin Zazzau Muhammadu Aminu kenan, sai ya aika da wannan lakanin, ya ce gashi a kai ma sarkin Kano, a ce mushi wannan lakanin za a yi domin Allah ya wargaza wannan adawa da ake yi. Sai aka aika ma da 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi wannan sirrin. Wannan sirrin kuma in mutum na yin sa akan wanda ya cuce ka, sharaɗi ɗaya ne, ka zama dai cewa kai aka zalunta. Amma in kai zalunci, in kai abin kanka zai dawo fa. Yawwa, ka tabbatar kai aka zalunta, ka tabbatar ba kai kai zalunci ba. Za a karanta sai huzamul jam'u wai walluna dubur, tana na cikin Suratul Qamar. In mutum ya duba Suratul Qamar zai gani aya ko ta 45 ne ko a cikin Suratul Qamar ne. Sai huzamul jam'u, Allah ya ce da sannu zai watsa taron su, wai walluna dubur, kuma da sannu za su dafa ƙiya su juya da gudu. Wallahi a ɗauki wannan, duk wanda ya san yana adawa da wannan zaluncin da ake yi, mutum ya ɗauka a dinga yi bayan asubahi, a yi bayan azahar, a yi kowane lokaci, a koya ma yara sai huzamul jam wai walluna dubur. Allah ya wargaza taron waɗannan azzalumai da suka yi gungu a Abuja suke zaluntar mu. Allah ya nuna mana sanda za su dafe ƙiya su juya da gudu.
Allah zai yi mana wannan. Ba ka ji abin da Allah ya ce ba ma? Ai kamun nan, am yaquluna nahnu gadan nahnu jami'un muntasir. Am yaquluna, koko suna cewa nahnu mu jami'un baki ɗaya mu muntasirun, mu ne za mu yi nasara. To Allah ya ce sayuhzamul jam'u, da sannu Allah zai rusa taron su, wa yuwalluna dubur, za su dafe kiya su ruga da gudu. Wallahi in talaka suka ɗauki wannan suna yi tsakaninsu da Allah, to Allah zai sa waɗannan mutane sai sun juya da baya. To lokacin Sarki Kano Abbas, dalilin da ya sa na kawo wannan, akwai wanda ake kira Malam Yara Auta, shine mahaifin Malam Nuhu Bamalli, baban Sarkin Zazzau na yanzu kenan. Wancan abin da ya faru ya sani, ya san yadda aka, ya san lakanin da aka bayar. Saboda haka sai aka yi wani zamani, akwai wani bature da ake ce mishi Mr. Cargill, shine Rasdan na Kano. Ya matsa wa Sarkin Kano Abbas, ya matsa mai har sai da ta kai ga wannan ɗan Rimi Alaba sarkin ya ɗauke shi ya naɗa shi wazirin Kano. Ya tuɓe ɗan Sarkin Kano Abbas ɗin, Malam Abdullahi Bayero, daga sarautar Kano. Ya yi ta abin da ya ga dama shi ɗan Rimin, tunda ya samu dama, dama Bahaushe ya ce kowa ya samu rana ai sai ya shanya. To sai dai daɗin abin shine shi zalunci bai ɗorewa. Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. In dai an zalunce ka, Allah ya ce ya yi rantsuwa da ƙudura da ikon shi, komin tsawon lokaci sai ya taimake ka. Wallahi sai dai in ba a zalunce ka ba. An zalunce ka, kan ma ka ɓata ma kanka wani rai akan wannan abin, ka yadda Allah zai taimake ka akai. Saboda haka sai shi wannan Malam Yara Auta, baban Malam Nuhu Bamalli, ya aika da takarda a kai ma Sarkin Kano Abbas. Shi a gaya mishi wani abu da yake faruwa na Kano sun ji ba su ji daɗi ba, amma ga abin da zai ringa karantawa, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ya ba shi lakanin da kaza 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 kaza, ya ce a ci gaba da yi. Ya ce in Allah ya yarda baɗuwar haka muna cikin farin ciki. Ba a shekara ba kuwa sai da Allah ya sa baturan ya haukace, shi wannan Rasdan ɗin, Mr. Cargill ɗin. Bayan ya haukace, wanda ya zo ya gaje shi aka tuɓe Waziri Alaba sarki ɗin. Kuma da aka tashi tuɓe shi, tuɓewa na wulaƙanci, sai da aka gayyace su da shi da sarki, ya je gidan gwamna, gidan Rasdan, yana tunƙaho ya isa za a ma sarki wulaƙanci. Aka tuɓe shi, aka ce ma sarki dafe ya biyo sarki Kano, an tuɓe shi daga wazirin Kano. Kaga ba ɗan Rimi, ba wazirci, ya koma bawa irin na baya. Wallahi in dai za a ci gaba da yin wannan, in Allah ya so yadda, Allah zai ba da nasara akai. Yawa, amma ka yadda ka kuma zauna cikin waɗanda ba a zalimai ba. Amma wallahi in muka zara ido, dokar harajin nan ta hau kan yanda suke so a ringa zabtarewa mutane kuɗi, haka suka faɗa. Shekaran jiya ni na ga ministan kuɗin da bakin shi ya faɗa. Ya ce yanzu su ba ma sa neman wani TIN, Malam Muhammadu. Akwai wani abu shi tax identification number, sun ce ba sa neman shi. Ba dai kai katin zama ɗan ƙasa ba? To katin zama ɗan ƙasanka shine TIN number ɗinka kawai. Kawai sai dai in an auna harajin ka kawai sai dai ka ji kakat an cire maka saboda bakin zalunci. Kuma wannan dokar fa da ake so a yi za ta dakushe bankuna, domin bankuna da yawa sai sun kori ma'aikata, don mutane da yawa za su bar banki. In ba kasuwanci a banki, banki dole ta rage ma'aikata. Ana wannan halin an kuma rage ma'aikata ake so mutane su shiga. To Allah zai mana maganin su da izinin Allah, in Allah ya so da Allah ya datar da mu. Mu dai mun san Allah ya ce wa ma lizalimina min ansar. Su dai azzalimai ba su da mai taimako. Kuma Allah ya ce wallahu la yahdil qawma zalimina. Allah bai shirye da mutane azzalimai. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa haka ne ko? Ina muka tsaya? A ya nafsu ko tubi, haka ne? A ya nafsu, ya ke wannan ran nawa, tubi ki tuba, waqdi lillahi dainahu ko ki biya Allah ba.